Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan karanto muku shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. Masha Allah. To, da farko yau za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa wato fa Bitcoins bayan motsawan da ya yi sakamakon labarin nan na nasarar kamfanin Grayscale, wato fa ya sake zabtarowa, ya dawo wato kan karagar farashin shi na wato dala 26,000 ɗin nan, wadda ga nan daga cikin kusan ɗan altcoins ɗin da suka ɗan motsa ɗan kaɗan ma kusan a kasuwar a jiya, wato akwai wannan coins ɗin na Tron da Toncoin da ɗan wasu kaɗan daga cikin altcoins ɗin. Sai kuma nan inda wato fa banda holding da wato banda kasancewan wannan kamfanin na Robinhood ɗaya daga cikin whale na Bitcoins, wato fa an gano yana daga cikin wato waɗanda suke holding na Ethereum adadi mai yawa sosai sosai, wadda aka gano cewa wannan kamfanin yana holding na Ethereum wadda darajar shi ta kai dala biliyan 2 da miliyan 500, wanda kusan wato shine na biyar a waɗanda suka fi holding na Ethereum, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa an gano wato adadin Bitcoin da ake holding a kan exchange, wato centralized exchange, sai ya ƙara raguwa yake fa sosai sosai. Sakamakon kusan yanzu mutane ba su aminta da centralized exchange ba, sakamakon irin yanayin wato su ma dai kusan centralized exchange ɗin ana musu ganin wato yanzu sun zama wato macuta, kusan suna cutan mutane. Sai kuma nan inda wato Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato wannan decentralized lending platform mai suna Nexo sun yi launching na sabon crypto debit and credit card na Mastercard, wato ATM kenan, ga mazauna wato European Economic Areas. Sai kuma nan inda wato fa suka daɗa kawo labarin cewa wato fa yanzu mun shiga cikin wannan watan na September, inda kusan a cikin tarihin wato kasuwar kusan wato wannan watan na September kasuwar bata cika abin kirki ba, wadda daga cikin shekaru 13 da aka yi a kasuwar cryptocurrency, kusan wato shekaru 9 da aka yi a wato watan September kowane shekara, kusan na watan September kusan wato fa kasuwar faɗuwa take yi, ba ta yin abin kirki, wadda kusan shekaru 4 ne kawai a watan September kasuwar ta wato ɗan motsa, wadda wannan yake nuna kusan watan ba a cika wato ɗan samun abin da ake so a cikin watan ba. Sai kuma nan inda wato wannan shahararren tsohon ɗan ball ɗin nan mai suna wato Ronaldinho, wanda wato ake tuhumarsa da wato taimakawa wajen zamba na cryptocurrency, wadda darajarsa ta kai wato dala miliyan 61, ya fito wato ya ƙaryata, ya zo ya fito wato ya musanta wannan wato zargin da ake masa ƙarara. Sai kuma nan inda wato fa wani analyst ya yi ikirarin cewa fa wannan stable coins ɗin na Tether, wato USDT, yana da peg stability problem. Inda kusan ya bayyana ga nan inda Kaiko suka nuna kusan wato ya yi depegging a cikin watan nan ma na August, wadda amma kuma babu wadda ya san hakan ta faru, wadda kusan dai aka ba su shawarwari da hanyoyi wadda za su magance wannan matsala ɗin. Sai kuma nan inda wato wani crypto YouTuber wato mazaunin ƙasar Brazil ya yi asarar wato dala 60,000 wato a na cryptocurrency, bayan kusan wato da kuskure ya nuna seed phrase nasa yana yin wani live program. Kusan ya yi wato ɗan wato da kuskure ya nuna seed phrase nasa, wadda bayan nan kawai wato aka je aka yi wato aka kwakwasa wato asset a cikin wallet nasa ɗin, wadda wannan ya kamata za mu ja hankali a kansa ma a group. Sai kuma nan inda wato Bitcoin da Ethereum Sun faɗi sakamakon wato ɗan jinkiri da aka samu na yanke hukunci, na yanke matsaya a kan ETF da hukumar SEC za ta yi. Sai kuma nan inda wato fa wannan Shibarium Network ɗin yanzu wato akwai unique wallet sama da ƙwaya 600,000, wadda kusan suka yi transaction na sama da 700,000 a cikin sati ɗaya, wadda wannan kusan shi ma babban nasara ne ga Shiba Inu, wadda kuma wasu whales suka yi moving na Shiba ɗin wadda ya kai wato na dala miliyan 38 shi ma dai a cikin wannan ɗan satin, inda gashi nan kuma an yi nasarar yin wato burning na Shiba wanda ya haura biliyan 5 a cikin watan August ɗin nan. Bayan wato kusan wannan yake nuna cewa kusan launching na Shibarium ɗin nan dai wanka kusan ya fara, wato kusan wanka ya fara biyan kuɗin sabulu. Sai kuma nan inda wato fa kamfanin nan wato Robinhood fa sun dage sai ya tara asset suke, yanda yanzu ma suka ƙara kwakwasan Shiba ƙwaya tiriliyan 14, wadda yanzu suke holding na tiriliyan 34 kenan. Sai kuma nan inda wato fa yanzu an yi staking na wannan coins na Bone wato ƙwaya miliyan 22 a kan wannan network ɗin na Shibarium, inda wani wato hamshakin masani yake ganin yana tunanin ma za a iya yin staking na wato 40% na duka supply na shi wannan coins na Bone a kan wannan network ɗin, sakamakon irin wato reward da ake samu mai kyau a kan wato shi Shibarium Network ɗin, wadda ko su developers ɗin ma sun ja hankali saboda ana samun reward fiye da wato na ShibaSwap da ake samu. Sai kuma nan inda wato fa yanzu at least wallet waɗanda suka kai ƙwaya 1,887 suna holding na Ripple, wato at least suna holding na Ripple ƙwaya miliyan 1, wanda yanzu kusan suke holding na sama da wato Ripple ƙwaya biliyan 42, wanda hakan yake nuna cewa lalle mutane sun mamallaki wannan coins ɗin na Ripple. Sai kuma nan inda wato fa farashin Ripple ya faɗi da kaso 3, wato yayin da su kuma Ripple suka yi unlocking na Ripple ƙwaya biliyan 1 daga escrow wallet nasu wanda suka saba dai na kowane farkon wata ɗin nan, wadda kuma bayan nan sai muka ga wani transfer whale alert, an yi transfer na Ripple ƙwaya miliyan 19 zuwa wato Binance daga wata wallet wadda ba a santa ba. Sai kuma nan inda wato fa wannan kamfanin mai suna Oculus wato sun yi partnership da BitPay don su yi supporting na payment na wato cryptocurrency irin Bitcoins da Ethereum da kuma meme coins irin su Shiba dai da kuma Doge abokanan takara. Sai kuma nan inda wato fa wani wato wannan tsohon chairman na wannan hukumar ta SEC mai suna Jay Clayton ya bayyana cewa a wata hira da ake yi da shi da wata gidan TV, ya bayyana cewa yanzu fa approve na spot Bitcoin ETF yana ganin abu ne wadda babu makawa sai wannan hukumar ta yi, sakamakon wasu dalilai tun bayan wato dai nasarar da Grayscale ɗin nan suka samu. Kusan yana gani da kuma wasu dalilai da ya bayyana muhimmai wanda ya yi ikirarin cewa yanzu approval na wato spot Bitcoin ETF abu ne wanda babu makawa sai hukumar SEC ta yi sa. To haka mu ma dai muke fata. To a nan muka ƙarshen shirin, nagode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin, nagode.